Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na taƙaitattun labaran duniya, wanda zai riƙa zuwa muku a kullum a cikin wannan tasha tamu ta Dala 360, ciki har da labarun wasanni. Ga taƙaitattun labaran duniyar kamar haka. Hukumar NDLEA ta kama dubban kwalaben kurkura. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a Najeriya ta ce ta kai samfurin kurkura zuwa ɗakin gwaje-gwaje don tantance irin illar da yake yi wa masu ta'ammali da shi. Hukumar ta bayyana hakan ne a bayan wani gagarumin kame na dubban kwalaben ruwan kurkura da ƙarin wasu miyagun ƙwayoyi a jihar Kaduna, wanda an yi niyyar safararsu ne zuwa wasu jihohin arewacin Najeriya. 'Yan bindiga sun yi garkuwa da malaman cocin ɗariƙar Katolika a jihar Imo. 'Yan bindigar sun sace malaman cocin mata huɗu wanda ba a san ko su waye ba ne. Sun farwa matan ne a kan hanyar Okigwe Enugu, wanda masu garkuwa da mutane suka addabi hanyar. A kwanan nan an sace mutane da dama a yankin, ciki har da jagoran cocin Methodist da masu wa'azin Katolika da matafiya daban-daban. Matan suna hanyarsu na zuwa ibadar safe ne lokacin da 'yan bindigan suka yi awon gaba da su. Ƙasar Singapore na shirin halasta luwaɗi da maɗigo. Ƙasar za ta soke dokar da ta haramta luwaɗi da neman jinsi, inda take so ta halastawa mazauna birnin zama 'yan luwaɗi da maɗigo. Firaministan ƙasar Lee Hsien Loong ya sanar a gidan talabijin ɗin ƙasar. Hakan ya zo ne bayan makonni ana ta tafka muhawara. Birnin Singapore ne ƙasa ta baya-bayan nan da take sauya dokokin luwaɗi bayan ƙasar Indiya da Taiwan da ƙasar Thailand. Sai kuma fagen wasanni. A wasannin da aka buga a ƙarshen makon nan a ƙasar Ingila, ƙungiyar Chelsea ta sha kashi a hannun Leeds United da ci 3 ba ko ɗaya. Arsenal ta doke Bournemouth da ci 3 ba ko ɗaya. Brighton ta lallasa West Ham da ci 2 ba ko ɗaya. Yayin da Southampton ta yi nasara a kan Leicester City da ci 2-1. Man City sun yi kunnen doki da Newcastle United, wasa ya tashi 3-3. A ƙasar Sipaniya, Villarreal ta doke Atletico Madrid da ci 2 ba ko ɗaya. Barcelona ta lallasa Real Sociedad da ci 4-1. Real Madrid ta doke Celta Vigo da ci 4-1. A ƙasar Ingila da yammacin yau za a fafata wasa tsakanin Manchester United da Liverpool misalin ƙarfe 8 na dare. Ƙarshen takaitattun labarun kenan. A ci gaba da danna mana subscribe da kuma alamar liking domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Sai gobe in Allah ya kai mu don jin wasu sababbin takaitattun labaran duniya.